Wato akwai abin da muka alƙawarta muku na kan saƙon soyayya mai matuƙar muhimmanci na wannan zamani da yake zamani ne na Turawa suka ce digital era ko? To, a wannan lokaci ne na sadarwar hanyoyin sadarwa na zamani. A don tura masa a WhatsApp ne da safe ko da sassafe in ya tashi ya fara karyawa da shi. Da ya tashi ya buɗe ido da shi, yana buɗe idonsa saƙon ki zai fara gani a waya. Kai ma ka tura mata na safiya, haka nan barka da rana, saurayinki ko mijinki yana gurin aiki, wato bai ta'allaka ba wai muna nufin saurayi da budurwa ba kawai, a'a, har miji da mata. Kamar dai wannan aka riga akan tura shi kuma ana jin daɗinsa ana godiya, kamar cewa uwar 'ya'ya ce. To kar ka ɗauka ko ki ɗauka daga soyayya kawai daga an yi ta fifita mana shayi ana yin aure kuma sai shayi ya huce kuma sai a dawo kuma ana zaman haƙuri ko zaman 'ya'ya ko zaman makamantan wannan. Wato ya zamo ana ci gaba da sabunta soyayya salo-salo da jin daɗi abin da zamani ya zo da shi ka ɗauka ka dinga yi domin ka faranta wa abokin zaman ka matuƙar dai bai saɓa wa shari'a ba. Da daddare ma haka in za a kwanta a tura saƙon nan musamman ga saurayi da budurwa tunda su ne in miji da matan ne ma in tafiya ta kama ka ko ta kama ta a dinga nuna cewa ana kewar juna a baka jin daɗin juna idan kun rabu. Wannan abin zai sa shauƙin so da kuma Allah Allah a dawo gida zuwa ga masoyi. To dai na riga na tura shi wurin da ya dace tuntuni. Masauraro, saƙon ya ce godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya tsara ya kuma kyautata wannan kyakkyawar sura mai cike da annuri. Godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya tsara ya kuma kyautata wannan kyakkyawar sura mai cike da annuri. Ba wai kawai a kwanakin sallah ba, a duk lokacin da na kalle ki ina ganin cikakkiyar mace mai tsafta da kuma kwalliyar da babu kamar ta a zuciyata. Wato ba wai kawai a kwanakin sallah ba, a duk lokacin da na kalle ki ina ganin cikakkiyar mace mai tsafta da iya kwalliyar da babu kamar ta a zuciyata. Ina ƙara godiya ga Allah bisa kyawun sura da ya yi miki tawan. Da fatan za a ci gaba da bukukuwan sallah lafiya shalilan zuciyata. I love you. Da kyau, da kyau, da kyakkyawa, da kyau, da kyau. Saƙo ya je inda ya je insha Allahu. Manufar shine dai a samu farin ciki da kwanciyar hankali da rayuwa mai daɗi wadda za ta zama mai alheri a duniyar mu da lahirar mu. A bisa al'ada dai mukan karanto saƙonni na soyayya kafin daga bisani kuma mu shiga maudu'in da za mu tattauna a kai. A insha Allahu wannan makon ma dai da haka za mu fara, alabashi cikin makonnin da za mu shigo insha Allahu za mu bijiro da abubuwa daban-daban. Akwai tsari na labaran soyayya waɗanda za mu dinga kawo su taƙaitattu tare da gudunmawar ku masu sauraro. Amma mukan so mu ɗauki labarin da yake na gaskiya ne da darasi a cikinsa wanda za mu dinga bawo da dama musamman na dandalin mu su dinga turo da irin wannan labarai a taƙaice wanda akan samu darasi a labarin soyayya sosai sosai kamar yadda kowane labari akwai darasi irin nasa. Muna fatan kasancewa tare da ku domin amfanar juna da kuma irin ilimi da kuma fahimta da darussuka da muka ɗauka a rayuwa ta soyayya. To, mun san dai an sha gwagwarmaya. Yanzu muka ce a ba da labarin me aka gani, me aka ji a rayuwar soyayya. To, musamman inda wasu suka kamu, wasu dai sun yi samari ya kai ya fi dozin uku. Wataƙila wata ta can kan dai zan ta fito sai ta yi saurayi a kullum. Akwai wadda ta ce sai ta yi saurayi a kullum, kaga a misali a shekara tana da 360 kenan samari. To, taɓɗijan babbar magana. To, an ɗau sauri, an ɗau saiti.
Yanzu saƙon da aka tura saurayi da ya kamata ne mu ɗan shiga mu kawo muku ɗan abin da ya samu a cikin wannan shirin namu. To, saƙon dai na wannan safiya yake cewa, kamar yadda na sha faɗa maka tuntuni, dukkan abin da yake cikin zuciya baya misaltuwa, haka kuma baya siffantuwa, sannan baya faɗuwa ko ya misaltu. Abin da zan iya faɗa maka kawai shi ne soyayyarka da ƙaunarka yawo suke a cikin jinin jikina. Numfashina yana tunaninka, ina ƙaunar ka matuƙa hubbi, ina son ka, ina ƙaunar ka. Za mu daɗa maimaita muku shi. Kamar yadda na sha faɗa maka tun farko, dukkan abin da ke gudana a cikin zuciya baya kwatantuwa, balle ya siffantu, haka ba zai faɗu ba ko ya siffantu. Abin da zan iya faɗa maka kawai shi ne soyayyarka da ƙaunarka suna yawo ne a cikin jinin jikina, numfashina da tunanina, ina ƙaunar ka matuƙa habibina, hubbina, hubbina. Kin tura masa ɗazu ko da sassafe? Kin tura? To, kina son sa? Shi ma yana son ki? Wannan ne ma sunansa. Sunansa fa na gaskiya. Ko da ke an ce ai iyaye ba sa tsara nasu kuma, to saboda haka mun ma mun gani ba mu taso mun ga ana faɗa ba, to mu ma don haka bai kamata a ce mun zo muna faɗa ba. To, a nan dai ƙarshen shirin namu ya zo. Cikin shirin namu na Furucin Masoya, ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ta Fuso TV. Muna tare da ku da yarda Allah, kuma ku kasance tare da mu. Kar ku manta da like, subscription.